Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, bai san yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci.
Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da yaƙin Amurka, Isra'ila da Iran a karo na 15. A wannan karan za mu tattauna game da muhimman abubuwa takaitattu waɗanda ya kamata a ce mun yi tsokaci a kai ba mu yi ba kusan daga jiya zuwa yau. Sai dai za mu tattauna akan abubuwan da suka fi muhimmanci a yau waɗanda suka fi ɗaukar hankali, kama da kan kashe babban jami'in sojin Iran Ali Larijani da ainihin murabus ɗin ɗaya daga cikin manyan jami'an Amurka daga gwamnatin Amurka, yana ɗaya daga cikin manyan-manyan jami'ai na sojin ƙasar. Kamar yadda za mu yi tsokaci a taƙaice game da har-hare da suke ci gaba da wakana tsakanin Amurka ɗin, Isra'ila da ƙasar Iran. Waɗannan su ne muhimman abin da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Sai dai gabanin haka, ga sanarwa game da gidauniyar mu ta marayu. Kamar da muka riga muka sanar da ku tsarin da muka ɗauko a cikin wato wannan wata mai albarka, wanda kuka gina alkhairi mai girma, inda kuka ciyar da gidaje da yawan gaske, wanda zuwa yanzu in muka haɗa da rabon da za a yi na gaba, wanda ya haɗa da kayan sallah da abincin sallah da za a raba, kun amfanar da gidajen marayu da masu ƙaramin ƙarfi sama da gidaje 700. Wannan bisa kiyasin da muka yi da gwargwadon abin da muke rabawa da sauran abubuwa da bayanansu zai zo a nan gaba. Kamar da muka yi muku bayani game da ɗinkin sallah, muna shirin yi wa wato raba marayu a gobe insha Allahu ta'ala, wato kusan mutum 100 za mu raba musu kayan sallah tsakanin maza da mata, banda na nesa waɗanda muka aikawa da kuɗi a yi musu, wanda ko a yau mun turawa da wasu muka ce a yi musu ɗinkin sallah, ina ji mutum biyu ne. A yanzu haka dai aiki na gudana na shishirya waɗannan kayayyakin sallah da abin da ya shafi abinci. Idan muka haɗa gobe, Allah kaɗai san adadin gidajen da za mu amfanar. Ba mu gama tantance gidaje nawa ne za su samu, domin ana ci gaba da gudanar da wato rabon shirya kayan abincin da za a raba ne. Da haka muna ƙara kwaɗaitar da 'yan uwa akan waɗanda suke da halin tallafawa su ƙara tallafawa, domin yawan waɗanda za a raba abincin ya yawaita. Domin kuwa da yawa daga cikin marayu a irin wannan lokacin sukan rasa abin da za su ci. Kai ma ba ma marayun ba, masu ƙaramin ƙarfi da dama sun haƙura da abincin sallah saboda yanayin rayuwa da ake ciki. Da haka in mun samu ƙarin tallafin kuɗaɗe, to ba za mu ƙara adadin mutanen da muka tsara za mu ba ne zuwa yanzu. Da haka muna ƙara kwaɗaitar da mutane akan wato ciyarwa a irin wannan lokaci mai tarin albarka. Ga waɗanda suke da ra'ayi, suke da sha'awa kuma ba su da asusun mu, su duba comment section, za su sami lambar asusun mu guda biyu. Za su samu asusun mu na First Bank mai lamba 2019 25 44 12, sai asusun mu na Jaiz Bank mai lamba 0004323691. Duka asusun sunansu Abubakar Zubairu, kamar da muka sha faɗa. Kuna iya ganin lambar a cikin comment section, sannan za ku gani a cikin group. Haka zalika duk wani guri mai muhimmanci a shafukan mu za ku iya ganin wato su waɗannan lambobi. Da haka ba wahala. Muna godiya ta musamman ga ɗaukacin 'yan uwa da masoya waɗanda suka ba mu haɗin kai wajen amfanar da al'umma, waɗanda suka ba da goyon baya muka haɗa ƙarfi da ƙarfe, kama da kan waɗanda suka saka tallafin dukiyoyinsu da waɗanda suka zo suka taimaka mana daga cikin 'yan kwamiti wajen zaƙulo irin waɗannan marayu da masu ƙaramin ƙarfi, da waɗanda suka tsaya tsayin daka suka ainihin gudanar da shi aikin rabon har ya isa ga inda ya dace. Duka ina mana fatan alkhairi tare da fatan Allah ya sa mu tarayya a cikin ladan, ya sa mu cikin waɗanda yake jin kansu, yake taimakon su a ranar da wato dukiya ba za ta yi amfani ba sai wanda ya jiwa da Allah da zuciya lafiya. Allah ya sa mu cikin masu lafiyar zuciya. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wataala ya albarkaci rayuwarku, ya haɓaka arzikinku, ya kasance gatanku cikin dukkan lamuranku, kamar yadda kuke tsayawa kuga kun taimaki marayu da masu ƙaramin ƙarfi a irin wannan wata mai albarka da sauran lokuta. A duk lokacin da muka buƙaci ku zo ku dafa mana mai wannan gagarumin aiki. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu kutsa cikin shirin mu kai tsaye. A yau ne Isra'ila ta fitar da wata sanarwa, kamar yadda wato ministan yaƙi na Isra'ila Ben Gvir ya fitar da sanarwa cewa da shi da Benjamin Netanyahu sun ainihin ba da umarnin fara kashe manyan jagorori na ainihin Iran. Ko da yake alakanta wannan sanarwa tasa shi da Netanyahu ba a ji daga bakin Netanyahu tun a lokacin ba, ya janyo kokonto, musamman hakan ya zo ne a daidai lokacin da zace-zace suka yi yawa cewa an kashe Benjamin Netanyahu. Mun riga mun yi tsokaci akan wato babu wani dalili mai ƙarfi da yake tabbatar da kashe Netanyahu ɗin. Ko da yake akwai wasu rahotanni da suka riƙa yawo, misali Wani rahoto da muka ce an alakanta da ma'aikatar tsaron Rasha, sojin Rasha, muka ce bai inganta ba. Haka zalika wani rahoto da aka alakanta zuwa ga wani shafi na sojojin Amurka wanda aka yi masa take da US Military, wanda zamu ga an sa @USMilitary, an kuma yi double Y a gaba, wanda wannan Y ɗaya da aka ƙara ya nuna cewa wannan wato shafi fake ne, ba na asalin ba ne. Duk da yake an sa shi as verified wato shafi, amma dai ai ba shine asalin ba, domin kalmomin sun bambanta. Wannan zai sa zai iya existing a matsayin wani shafin na daban. Sannan ma dai uwa uba, idan muka duba shafin zamu ga cewa wato shafi ne kagagge, musamman in muka duba cewa sojojin Amurka ba suke da alhakin wato sanar da cewa an kashe Benjamin Netanyahu ba, hurumin su ba ne ba, ba hurumin su ba ne. Ko da a ce aika saƙon ta'aziyya ne, to kaga za su aika saƙon ta'aziyya ne bayan sanarwa ta fito daga Isra'ila cewa an kashe shi, ko ainihin kai tsaye gwamnatin Amurka ta shelanta mutuwarsa. To a iya ganin saƙon ta'aziyya din a shafin su. Wannan da yana cikin da suke tabbatar da cewa wannan wato fake wato rahoto ne, ba ingantaccen abu ne, kawai editing ne akai. Kamar da aka kalubalanci makamancin haka da bidiyon da yake nuna cewa Netanyahu yana raye. Wato bidiyon da muka gani yana yawo, wato Netanyahu yana dan wato shan shayi, aka gansa yana cewa gashi nan a raye, har yana cewa a duba yatsunsa guda huɗu ne da sauransu, a guda biyar ne. Wannan bidiyo na Netanyahu da ya bayyana shi ma dai a cece kuce ya yawaita a kansa cewa AI bidiyo ne, ba ingantaccen bidiyo ba ne ba. Wannan ya sa mutane da yawa suna ganin cewa wato Netanyahu ya mutu. To kuma dai menene, mun riga mun ambaci cewa babu tabbas, ba wata magana mai ƙarfi da take tabbatar da mutuwar Netanyahu. Kuma dai a ƙarshe wani bidiyo nasa ya bayyana yana magana a cikin sa, yana tsokaci game da shirin su na ainihin kashe wato jagororin Iran a nan gaba. Ba shakka kashe Sheikh Ali Larijani yana ɗaya daga cikin mafi girman ɓanna da aka wa Iran tun fara wannan yaƙin, kasancewar shine jami'i na farko wanda ya ainihin aka halaka a cikin wannan yaƙi tun bayan fara yaƙin daga cikin jami'an soji. Shine babban jagora na dakaru na juyin juya hali na ƙasar. Duk da yake babu amsa daga ɓangaren Iran, kuma ma an ga bayan 'yan awanni da sanarwar Isra'ila cewa sun kashe shi, aka sanarwa ta fito daga dakarun juyin juya hali cewa Sheikh Ali Larijani din zai yi bayani, kamar da wani rahoto ya alakanta hakan da su. Ko da yake babu tabbas cewa wannan magana tasu wato haka take, ma'ana ta iya yiwuwa wata dabara ce ta yaƙi ta sa suka faɗi wannan da ƙoƙarin wato abin da muka faɗa a baya sukan yi tsakaninsu da Isra'ila, shine wato psychological warfare, shine salon yaƙin ƙwaƙwalwa, jefa damuwa a zuciyar wanda kake adawa da shi, ko kuma nuna kai ba ma ka damu ba. Wannan zai rage masa ƙarfin gwiwa wajen ya ci gaba da yaƙarka, da ɓoye sirri wajen wato kakka nuna cewa an maka wata illa don gudun kada maƙiyin ka ya sami ƙarfin gwiwa har zuwa lokacin da kake ganin ya dace ka sanar. Ba shakka kashe Sheikh Ali Larijani in ya tabbata ba ƙaramar ɓanna ba ce ga Iran. Allah Ubangiji muke roƙo da ya taimaki gaskiya, ya karya mabiya ƙarya. Muhimmin abu na biyu shine batun murabus ɗin ɗaya daga cikin manya-manyan jami'ai na gwamnatin Amurka, wanda shine babban jami'in yaƙi da ta'addanci na gwamnatin Amurka. Wannan babban jami'i sunansa Joe Kent, wato darakta na National Counter-Terrorism Center, NCTC ta Amurka. A inda jami'in ya shammaci mutane wallafa murabus ɗinsa a shafinsa na wato X, wato Twitter, inda ya bayyana cewa ba zai iya ci gaba da marawa Amurka baya a cikin yaƙin da take da Iran ba, domin a cewarsa kwata-kwata wato Iran ba ita ce barazana ga Amurka ba. Yana kallon wannan yaƙin da ita kanta Amurka take yi, wasu ƙasashe ne ke mata matsin lamba daga waje, ma'ana buƙatun wasu ƙasashe. Ba shakka ba kowane ƙasashe ba ne sama da Amurka ita ce kan gaba cikin ƙasashen da yake faɗi, wala Allah ma ƙasa ɗaya ke nufi, shine Amurka tana wannan yaƙin ne domin biyan wato muradun Amurka. To 'yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Ba shakka irin wannan jami'i babba wanda yake jagorantar babbar cibiya ta yaƙi da ta'addanci ta Amurka ya fito ya murabus a irin wannan lokacin, wanda ya isa ya zama darasi ga 'yan siyasa da sauran jami'ai na soji da suke riƙe mukami a wata gwamnati a Najeriya. Lokacin da tsaro ya gagara, fitintunu suka yi yawa, sun kawo dukkan wani tsari da za a samu zaman lafiya, gwamnati ta ƙi ji, gwamnati ta ainihin abin da zai ƙara jefa ƙasa cikin matsala, ta ƙi ɗaukar matakin da za a shawo kan matsalar tsaro. Amma duk da haka an ci gaba da tafiya da su. Wannan fa ba musulmi ba ne ba, amma da ya ga cewa Iran ba ta da hujja wajen Amurka ba ta da hujja wajen shiga yaƙi da Iran, yana kallon haka a matsayin matsala, to ba zai ci gaba da jagorantar yaƙi da Da Iran ba. A wannan lokacin ya murabus, ya ajiye mukaminsa. Hakika wannan darasi ne ga sauran ƙasashe irin su Najeriya, ko in ce jami'ai na gwamnati na sauran ƙasashe irin su Najeriya, cewa su zama masu yi dan Allah, su zama masu yi dan al'umma. Idan suka fahimci wata manufa ake so a cimma, to haƙura da mukamin shi yafi kusa da su tsira gaban Allah ranar gobe alkiyama. Sai masu kallo, Allah muku rahama, idan muka haɗa abin da shi wannan jami'i na sojin Amurka, wanda jagora ne na ita wannan cibiya ta National Counter Terrorism, wato Joe Kent, abin da ya aikata, muka haɗa da ainihin abin da Keir Starmer, wato Prime Minister na Birtaniya yayi, da abin da na China yayi, da abin da sauran dai jami'ai na me ake cewa jagorori na ƙasashen Turai suka yi, musamman waɗanda suke ƙarƙashin ƙungiyar tsaro ta NATO, suka nuna ba su yadda ba sam sam su shiga cikin wannan yaƙin. Suke kallon Amurka tana so ta ja su cikin yaƙi ba tare da hujja ba, tana so su maimaita kuskuren da suka yi a Iraki game da Saddam Hussein a shekarar ta 2003. To wannan in ka haɗa da abin da shi wannan Joe Kent ɗin yayi, babban jami'i na sojin yaƙi da ta'addanci na dakarun yaƙi da ta'addanci na Amurka, ba shakka zai baka amsa akan cewa Amurka kullum tana rasa goyon baya game da abin da take, ko in ce Donald Trump yana ƙara shiga cikin mawuyancin hali na samun goyon baya da ta ciki da waje. Har a cikin jami'an gwamnati an samu waɗanda suke kallon yaƙin da yake da Iran babu hujja. Ba shakka maganar da sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres yayi na cewa ana tsangwama musulmai a wannan lokacin, ana amfani da dokoki ana tsaurara wa musulmai. Ba shakka abin da ake wa Iran yana cikin matsin lambar da ake wa musulmai, ake zaluntar su, ake danna haƙƙin su, ake jingina su da ta'addanci, ake hana su kowane irin yanci da aka ba wani dama a duniya saboda su musulmai ne. To fa duka a juri kai, me ake cewa, tulu rafi. Ba shakka yau da gobe gaskiya za ta yi halinta. To yan wasu kallo, Allah muku rahama, game da batun kai har-hare, har zuwa yanzu yaƙi da ci gaba da gudana tsakanin Amurka da Iran da kuma Isra'ila a gefe ɗaya, inda suke ci gaba da yi wa juna lugudan wuta tare da musayar makamai masu linzami. Zuwa yanzu wasu rahotanni sun fito cewa an kashe, an jikkata sojojin Amurka sama da mutum 200, kuma an kashe sama da mutum 10. Akalla mutum 13 ne daga cikin sojojin Amurka suka shiga barzahu a nasu lissafin. Ba shakka wanda duba salon Amurka da Isra'ila wajen faɗin adadin mutanen da aka raunata ko aka kashe da cewa jikkatawa aka yi ko raunata aka yi, idan muka ɗauki wannan adadi 200, to fa adadin yana iya linka haka, yana iya linka 200 na daga sojojin Amurka. Daga cikin su wala Allah waɗanda aka kashe sun fi mutum 100, amma suna iya takaita a cikin mutum 10 saboda siyasar yaƙi. Amma a janibin waɗanda suke yaƙa, rahotannin da binciken su ya fitar, kafafen yaɗa labaran suka fitar cewa an kashe sama da mutane 1,300, wato Iranawa. Duka wannan ya nuna yadda suke ƙoƙarin ɓoye asarar su tare da ƙoƙarin bayyana asarar abokin gaban su. Baya ga haka kuma ma wannan yaƙi yana ci gaba da faɗaɗa zuwa yanzu a Iraki, kamar yadda aka samu miyagun hare-hare a ofishin jakadancin Amurka a Bagdada. Wannan ya nuna yadda yaƙin yake ƙara faɗaɗa, wutarsa take ƙara bazuwa. Misali, ƙarfafar yaƙin a cikin Lebanon tsakanin Isra'ila da Hezbollah. Duka batun fa yana nuna cewa ba daɗi, sai dai addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo shawo kan wannan fitina, kamar da muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki ahlin gaskiya, ya karya azzalumai mashaya jini a wannan duniyar. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.